Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na fuskantar ƙalubalen siyasa mai ƙarfi dangane da zaɓen sabon mataimakin gwamna, yayin da rikici ke ƙaruwa a cikin jam'iyyar APC gabanin ganawarsa da 'yan majalisar jihar a fadar gwamnati a daren Litinin. Wani na zuwa ne bayan ziyarar da gwamna ya kai a makon da ya gabata zuwa Abuja domin ganawa da tsohon gwamna Abdullahi Ganduje, matakin da majiyoyi suka ce an ɗauka ne domin ƙarfafa alaƙa da manyan jigajigan jam'iyyar. Majiyoyi daga jam'iyyar sun shaidawa Daily Nigerian cewa Ganduje da fadar shugaban ƙasa na goyon bayan tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo a matsayin wanda suka fi so ya zama mataimakin gwamna. Sai dai wannan yunkuri na fuskantar turjiya daga manyan ɓangarorin Kano ta Arewa da Kano ta Kudu ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin da Kawu Sumaila, waɗanda ke neman a samar da jerin sunaye uku maimakon mutum guda. Ana kuma zargin tsohon shugaban APC na jihar Kano Abdullahi Abbas na daga cikin masu adawa da zaɓen Garo bisa hujjar rashin daidaiton rabon iko, ganin cewa shi ma Garo daga yankin da Sanata Barau ya fito ne. Baya ga batun rabon iko, masu suka sun kuma tayar da batutuwan shari'a kan Garo, inda aka bayyana cewa yana fuskantar tuhumar cin hanci tare da Ganduje da wasu a babbar kotun jihar Kano. Haka kuma akwai kara da gwamnatin jihar ta shigar a kotun ɗaukaka ƙara a kansa da 'yan uwansa. Daga cikin sunan da ɓangaren Barau ke duba akwai Salihu Sagir Takai da tsohon kwamishinan matasa Kabiru Lakwaya. Haka kuma ana ambaton tsohon ƙaramin ministan kasuwanci da masana'antu Ahmad Garba Bichi a matsayin wani ɗan takara mai zaman kansa. Ana ta ɓangaren ƙungiyar Kano ta Kudu na goyon bayan tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kano Kabiru Alhassan Rurum. Rahotanni sun ce tun da farko gwamnan ya cimma yarjejeniya da kakakin majalisar jihar Jibril Falgore cewa zai bashi kujerar mataimakin gwamna idan shi da wasu 'yan majalisa suka koma APC. Sai dai wannan yarjejeniya na fuskantar matsin lamba daga fadar shugaban ƙasa. Majiyoyi sun kuma bayyana cewa wasu na nuna damuwa kan ƙarancin ƙwarewar siyasa ta Falgore, duk da cewa mafi yawan 'yan majalisar kimanin 28 cikin 40 na goyon bayansa domin a cika yarjejeniyar da aka yi. A yanda ake ci gaba da wannan rikici, an ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ya isar da ra'ayinsa na goyon bayan Garo ga gwamnan. Ana ganin wannan matsayi na fadar shugaban ƙasa na da alaƙa da ficewar tsohon ɗan takarar gwamna na APC Nasiru Yusuf Gawuna daga jam'iyyar. Duk da haka, saɓani na ci gaba da ƙaruwa a cikin jam'iyyar, inda gwamnan ke ƙoƙarin sasanta ɓangarori daban-daban domin cimma matsaya guda da kowa zai amince da shi. Yayin da matsin lamba ke ƙaruwa daga fadar shugaban ƙasa, shugabannin jam'iyya da kuma yankuna, ana ganin gwamna na cikin tsaka mai wuya, yana nazarin matakan da za su iya ƙayyade makomar siyasarsa, musamman dangane da zaɓen shekarar 2027.